Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an samu rahotanni masu karo da juna kan zargin cirewa Atiku Abubakar sarautan Wazirin Adamawa saboda sabuwar doka. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. An samu rahotanni masu karo da juna kan zargin gwamnatin Adamawa ta tubewa Alhaji Atiku Abubakar sarauta ta Wazirin Adamawa. A rahoton farko an ce gwamnatin Adamawa ta kawo sabuwar doka da ta buƙaci duk masu riƙe da sarautar gargajiya da 'yan majalisar masarautu su kasance 'yan asalin yankin masarauta da suke. Amma sakataren yaɗa labaran gwamna na jihar Adamawa, Malam Humashi, ya musanta rahoton, inda ya shaidawa jaridan These Days cewa karya ake yaɗawa. Mrs. Adama Facility Mamman, babban sakatariyar ma'aikatan harkokin masarautar Adamawa, ta fitar da sanarwa a ranar 20 ga watan Yuni na 2025 wacce ta yi magana kan sabuwar dokar. Sanarwar ta fayyace batun sabuwar dokar da ta kirkiri sabbin masarautu a jihar Adamawa wacce gwamna Ahmadu Fintiri ya gabatar. Al'adance Wazirin Adamawa shi ke da matsayi na biyu mafi girma a masarautar Adamawa bayan Lamidon Adamawa. A cewar sanarwar Mrs. Adama, sabuwar dokar da aka yi ta sa yankunan Yola ta Kudu da Yola ta Arewa, Gire, Mayo Belwa, Song, Zumo ne kadai za su cancanci su riƙe sarautar Wazirin Adamawa da kuma zama 'yan majalisar masarautar Adamawa. Da wannan sabuwar doka an cire Atiku kai tsaye daga sarautar Wazirin Adamawa domin ya fito ne da karamar hukumar Jada, wani ɓangare a masarautar Ganye. Bayan ga Atiku, wannan sabuwar doka ta shafi wasu masu riƙe da masarautun gargajiya wadda ba su cika sabbin bukatun zama 'yan asalin masarautu da aka yi musu naɗin sarauta ba. Don haka gwamnati ta ci gaba da cewa matakin ya yi daidai da gyare-gyarenta a fannin gudanarwa da ke da alaka da sake fasalin masarautun gargajiyan. Sai dai a lokacin da aka tuntuɓe shi, babban sakataren yaɗa labaran gwamna ya musanta rahoton cewa an tuɓe wa Atiku masarautar Wazirin Adamawa. Sakataren yaɗa labaran gwamnan ya kuma yi watsi da jita-jitar da ake yaɗawa kan saɓani da ake zargi an samu tsakanin gwamna Fintiri da Atiku Abubakar, kamar yadda rahoton Premium Times ta rawaito. Sai dai masu sharhi kan harkokin siyasa sun danganta lokacin da aka fitar da wannan sabuwar dokar da rikici da ake zargi yana karuwa tsakanin Fintiri da Atiku. Premium Times ta zanta da wani daga fadar Lamido wadda ya nemi ya yi magana cikin sirri saboda Lamido bai ba da izinin kowa ya magana akai ba. A cewarsa, tsarin masarauta ta ba wa mutum dama wadda ba ɗan asalin masarauta ba amma ya gada daga ɓangaren uwa ya riƙe sarautar waziri. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.